Zangon FM ko a kafafen na sada zumunta.
Mita 94.7 a zango na FM, Guarantee Radio, haske al'umma. Mai sauraro, Abubakar Sadiq ke farin cikin sake kasancewa da ku kai tsaye cikin wani sabon shirin labarin wasanni a wannan rana ta Litinin, 26 ga watan Agustan shekarar 2024. Shirin da ko da yaushe a kuma bisa al'ada haike zaƙulo masoya wasanni sai labarika a matakai daban-daban. Mukan fara daga matakin jihohi, tarayyar Najeriya, nahiyar Afirka, har ma da matakin nahiyar Turai. A cikin shirin namu na wannan rana za mu fara da fagen wasan ƙwallon kwando, inda kai tsaye Ogoh Odaudu, mai horas da ƙungiyar wasan ƙwallon kwando ta Rivers Hoopers, ya ajiye aikinsa inda zai jagoranci sabon ƙungiya a ƙasar Rwanda. Za mu je ga fagen wasan ƙwallon teburi, inda kai tsaye hukumar wasan ƙwallon teburi ta ƙasa ta ci tarar ɗan wasa Haruna Kadiri daga matakin ƙasa Najeriya dala Amurka 5,000, biyo bayan babban laifi da ya kuma saba ga dokokin waccan hukuma. Da haka za mu je ga fagen wasan tamula, musamman ma sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United. Ƙasa da makonni guda kafin fara sabon kakar wasan shekarar 2024 zuwa shekarar 2025, gwamnatin jihar ta Katsina ta tabbatar da rushe shugabancin ƙungiyar da Katsina United a shirye-shiryen shiga sabon kakar wasan shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. Za mu je ga nahiyar Afirka, musamman ma wakilci da ƙungiyoyinmu daga ƙasa Najeriya suke yi na jagorantar gasar zakarar nahiyar Afirka mai daraja ta farko da kuma mai daraja ta biyu. Ta tabbata dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Remo Stars ta fice daga waccan gasa sau uku a jere kenan a tarihi, biyo bayan gaza doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta fara ba da ta daga ƙasar Morocco. Kazalika ma dai tana ga cikawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta El Kano Warriors wandonta na iska daga gasar zakarar nahiyar Afirka mai daraja ta biyu ta CAF Confederations. Kawo yanzu dai wakilcin ƙungiyoyi guda biyu kacal suka rage da haɗa da Enugu Rangers da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba International a gasanni guda biyu da suke fice a matakin nahiyar Afirka. Nahiyar Turai kuwa, la'akari da an fafata wasanni dama a ƙarshen mako, musamman ma gasanni guda biyar da suka fice. Za mu kalli jerin sakamakon wasanni da aka fafata mako na biyu a gasar Premier da ƙasar Ingila, gasar La Liga da ƙasar da duba da akwai wasan da za a fafata a daren wannan rana. Za mu kalli gasar Serie A ta ƙasar Italiya, Bundesliga ta ƙasar Jamus za ka shiga wasa mako na ɗaya, da kuma gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa. Gaba ta ƙarshe kuwa za mu shaida muku yadda take kayawa a fagen cinikai 'yan wasanni, duba da ana dab da rufe waccan dama na yin garin bawul, kama daga manya, matsakaita da ƙananan ƙungiyoyi da suke fafata a manyan gasanni da suke fice a nahiyar Turai. Ana ci gaba da alakanta wasu tsirarren 'yan wasa da barin ƙungiyoyin da suke jagoranta zuwa sabbin ƙungiyoyi. Za dai mu shaida muku yadda jaridu da dama suke alakanta mabambantan 'yan wasanni da sauyin shiga da ƙungiyoyinsu zuwa wasu ƙungiyoyi. Waɗannan da masu ƙarin labaru na wasanni na ƙunshi a cikin wannan shiri, wanda ni Abubakar Sadiq zan ji akalin gabatarwa. A matakin fashin baki tare da sharhi ina tare da Malam Ashir Gidan Tudu, wanda zai shafi labaran da muka ciro muku sai hai a matakai daban-daban a wannan rana ta Litinin. Malam Ashiru, barka da wannan lokaci, aiwa masu sauraron musallama.
To alhamdulillah, masu sauraro, assalamu alaikum, fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya.
To Malam Nura Akarami ma dai ya shigo cikin wannan ɗaki namu a daidai wannan gabar. Malam Nura, barka da wannan lokaci, aiwa masu sauraron musallama.
To masha Allah, masu sauraro, assalamu alaikum, da fatan mun tashi lafiya.
A agogon mu kaɗawa yake ƙarfe 11 da minti 7 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, wanda ya zo daidai da ƙarfe 10 da minti 7 agogon GMT da ƙasar Ghana. Sa'a guda dai za mu shafe a wannan teburi na wasanni da muke zaƙulowa masu bibiyan mu a koda yaushe sai har labarai a matakai daban-daban. Akwai dama gane da muke gabatar da wannan shirin kai tsaye idan aka lalabi Garanti Radio 94.7 FM a sanya Kano a gaba, za a ga yadda muke gabatar da wannan shirin kai tsaye tare da abokan aiki da suka shirya tsaf wajen ganin sun dafa a matakin fashin baki tare da sharhi. To mu kalli labari na farko daga fagen wasan ƙwallon kwando. Ƙungiyar wasan ƙwallon kwando ta Rivers Hoopers a iya cewa dai ta yi babban rashi. Rashin mai horaswa Ogoh Odaudu, wanda tuni ma dai ta tabbata yana can ƙasar Rwanda, zai kuma jagoranci sabuwar ƙungiya ta Rwanda Energy Group. Ƙungiyar wasan ƙwallon kwando ce da ke shirin fafatawa a gasar lig ɗin wasan ƙwallon kwando a ƙasar Rwanda. Biyo bayan ajiye aikinsa dai a sansanin ƙungiyar Olaf Rivers Hoopers, an tabbatar da cewa dai kai tsaye Coach Ogoh Odaudu shine zai kasance sabon mai horas da ƙungiyar wasan ƙwallon kwando ta Rwanda Energy Group, kuma kai tsaye ma dai CJ jagoranci horas da ƙungiyar a daidai wannan gabar tare da shiga babbar gasa ta lig ɗin ƙasar ta Rwanda. Coach Ogoh Odaudu dai ya jagoranci ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa a gafarce wasan ƙwallon kwando ta wato Rivers Hoopers a gasar BAL kenan, Basketball Africa League, wanda suka fafata wasannin share fage, amma dai ba su kammala a mataki na ɗaya ko mataki na biyu ba, inda suka kammala a mataki na uku a kakar wasan shekarar 2024 da muke ciki. Bayan jagorantar ƙungiyar wasan ƙwallon kwando ta Rivers Hoopers ɗin da Coach Ogoh Odaudu yayi, tunan baya ta tabbata ya ajiye aikinsa, zai kuma tunkari wani sabon ƙalubale a can ƙasar ta Rwanda.
Eh to, gaskiya kusan wannan abu ba wai sabon abu ba ne, musamman a fage na wasanni, mai horarwa daga wannan ƙungiya tafi zuwa wannan ƙungiya. Kuma ya abin da nake gani, ƙoƙarin da ya gaskiya a wannan ƙungiyar ta Rivers, duba da a mataki na farko ko a karan farko ta iya samun wancan tikiti, musamman zama zakara da ta yi a Najeriya a shekarar da ta gabata, wanda shine ba ta dama ma har ta tafi matakin nahiyar Afirka, ta je ta wakilci ƙasar na wanda ta karkare a mataki na uku. To kaga shi a ɓangaren su ci gaba ne, amma kuma a ɓangaren kamar koma baya ne, wanda yanzu sai an zo Allah libi sabon mai horarwa, musamman tunkarar sabuwar kaka, musamman a fage na wasan ƙwallon kwando din. Amma dai gaskiya ni abin da na gani haka muke buƙata, duba da masu horarwar mu ko a fage na wasan ƙwallon kafa idan ka kalla zaka ga iya matakin Najeriya ne, banda irin sa muniki kwana-kwana suka dan fita suka je wasu ƙasashen suka dan yi aikin horarwa. Amma to kaga shi daga Najeriya zuwa ƙasar Rwanda, to ko yaya an riga an dan motsa. Kuma muna masa fata alkhairi idan ya ci gaba da samun nasara, kamar Najeriya ce ta samu nasara, duk da can ma dai ƙungiya zai wakilta, amma za a dinga kallon sa da tutar Najeriya da kuma sauran batutuwa akan Najeriya. Amma na tabbata ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rivers din, duba da ƙoƙarin da ta kakar da ta gabata, idan ta ci gaba da jajircewa ko kuma ta nemi wani mai horarwa, na tabbata watakila nan gaba za mu kawo masu sauraro kaga an ce mataimakansa a ciki, a ɗauko wani a bashi ya riƙe, idan shi ma ya ƙoƙari watakila iya tabbatar mai da aikin cikakke na horar da ƙungiyar 'yan wasan ƙwallon kwando din.
To bari in ji mahangar Malam Nura Akarami a kurkuce.
Eh to, ni na kalli abin gaskiya, na farko akwai ci gaba ƙwarai da gaske. At least za a ce ɗaya daga cikin masu horarwa a Najeriya ya fita ya je wani waje, shi ma zai horas, wanda ba mu da su da yawa ko a matakin ƙasashe na nahiyar Afirka, sai dai ka je yawanci Turawa ne na ƙasashen America, Jamus aka su suke horar da Najeriya. So kaga rashin namu da yawa ko kuma rashin ingancinsa da ake gani a duniya shi yake jawo irin wannan. Amma yanzu fara fitar, kamar za a ce Allah ya sa ya fita da kafar dama, wanda kaga irin su Rena Wakama, kaga yawanci zaka ga duk baki ne suke shigowa, duk mu zo a yi wannan da su, saboda namun gaskiya a fagen ƙwallon kwando ba mu da wanda ma za ka iya nuna ka ce kai tsaye kai kake da ingancin ya je ya riƙe Najeriya. So wannan ci gaba ne ƙwarai da gaske. Sai dai su kuma Rivers yanzu, kamar yadda Ashir ya faɗa, aikinsu kamar su ma ya dawo baya, saboda sai ka lalibi sabon mai horaswa, sai dai in mataimakinsa za ka ɗauka wanda suka yi aiki tare. Amma a matsayinsa na manya sai ka lalabi wani, shi ma sai ya zo kuma ya sanya zai tafi da ƙungiyar, tunda sabo ne yanzu ya zo, 'yan wasan ban san shi ba, bai san su ba. Sai dai in mataimakinsa za ka ɗauka, so watakila za a ce su ɗora daga inda aka tsaya in an yi dace. Amma wannan ci gaba ne, kuma muna masa fatan alheri, kuma muna fata ƙungiyoyinmu na Najeriya ce su dinga samar da irinsa.
To bari mu je ga fagen wasan ƙwallon teburi. Kamar da muka shaida wa masu sauraron mutum a shimfiɗar wannan shiri, hukumar wasan ƙwallon teburi ta duniya ta ci tare ɗan wasan ƙasa Najeriya Aruna Kadiri zunzurutun kuɗi dala Amurka 5,000 biyo bayan ƙin Aminta ya kuma jagoranci gasanni guda biyu a shekarar nan da bai ciki ta 2024. Haruna Kadiri dai ya ki aminta ya jagoranci gasar World Team Championship da aka fafata ta watan Fabrairun shekarar nan da muke ciki. Kana ma dai a watan Maris din shekarar nan da muke ciki, Haruna Kadiri ya gaza jagorantar gasar WTT Championship da aka fafata, inda ya bayyana gudawa da kuma sauran wato shirye-shirye da yake jagorantar kungiyarsa a ƙasar Jamus yi su ne dalilan da ya sa bai jagoranci waɗancan gasanni guda biyu ba. Kai tsaye ma dai waccan hukuma ta tura ƙorafi ga wato kotun da ke kula da ƙorafe-ƙorafe, musamman ma a fagen wasan ƙwallon teburi kenan, wanda a turanci ake wa lakabi da ITTF Tribunal Court, inda kai tsaye ma dai waccan kotu su tare dan wasa Haruna Kadiri zunzurutun kuɗi dala Amurka 5,000 biyo bayan gaza jagoranta waɗancan gasanni guda biyu a watan Fabrairu da kuma watan Maris ɗin shekarar nan da muke ciki.
To shine dai gwarzo a matakin Najeriya, duk da kaga ya bada uzuri amma ba a karɓi uzurin nasa ba, wanda sai da yasa aka ci tare tasa. Kuma gaskiya dai ba abu ne mai daɗi ba, wanda ko a fage na wasannin tennis lokacin corona mun ga irin 'yan wasan da suka ƙi aminta su je wata gasa wanda an dakatar da su tsawon shekara ɗaya, amma kuma yanzu sun dawo sun ci gaba da fafatawa. To wani zai ce lokacin gaskiya kamar a watan Maris akwai wasannin da suka ɗan yawa, don a watan ma kaga akwai wata kwantenda da aka zo aka fafata a jihar Lagos. To kaga kamar su ma 'yan wasannin ƙwallon teburi wasanni suna musu yawa ko kuma gasanni suna musu yawa, duba da ita daman ba a daɗewa ana fafata, sai ga gasa guda kwana 10, sati ɗaya an riga an kammala. Amma dai gaskiya ba abu ne mai daɗi ba kamar a ce ɗan wasa Haruna Kadiri a matakin Najeriya a dalar Amurka 5,000, ba kuɗin ma za a fi kalla ba, shin laifin da ya na ƙin aminta har ka fafata gasa guda biyu wacce take ƙarƙashin hukumar wasan ƙwallon teburi ta duniya, wannan shine gaskiya babban laifi. Kuma gashi an riga kafin ma ya ce zai ɗauka ƙara an riga an tura wancan ƙorafin can kotun da zai iya tafiya watakila ta wanke shi. To kaga tilas ya rage mai sai ya biya wannan tarar, kuma ya ci gaba da bin dokokin dukkanin hukuma da musamman irin gasannin da suke sawa, wanda a baya baya ga irin rashin nasarar da watakila wannan abin zai iya taɓa shi a wasanni ko in ce a gasanni na nan gaba masu zuwa. Zai dinga ganin cewar gashi ga irin laifin da ya gasanni guda biyu bai iya halatta ba, wanda muna ganin kamar irin tennis da fage na wasannin ƙwallon teburi, yawan gasar da kake zuwa ko kuma irin nasarar da kake samu kullum shine zai ci gaba da ɗaga ka musamman a mataki na duniya. Yanzu yana matakin na 19 a duniya, matakin na ɗaya a nahiyar Afirka. To idan wannan abin ya bari ya taɓa shi aka zo wata gasa ya ƙara sauka, sai ka ji irin su Umar Asar sun dawo matakinsa musamman a nahiyar Afirka.
Malam Nura Akarami, dala 5,000 da aka ci tarar dan wasa Haruna Kadiri a fagen wasan ƙwallon teburi, table tennis a turanci, dan asalin ƙasa Najeriya, wanda kai tsaye ke fafatawa guda daga cikin ƙungiyoyin da suka fice a ƙasar Jamus a lig ɗin wasan ƙwallon teburi. Ga dai dalilansa, amma dai kotun da ke kula da ƙorafe-ƙorafe musamman a fagen wasan ƙwallon a wato teburi bata gamsu da hujjojin da ya bayar ba na ƙin aminta na ƙin jagorantar waɗancan gasanni guda biyu a watan Fabrairu da kuma watan Maris, kuma kai tsaye an ci wannan tara tasa dalar Amurka 5,000.
To gaskiya ni na kalla na farko na ƙasa ne gaskiya a shi kansa a tafiya irin tasa da yake a matsayin gwarzo, a sami irin wannan a ce ana iya kai ka kotu har a yanke ma wani hukunci. Gaskiya wannan na ƙasa ne ga ɗan wasa. Yana shi yasa mutum in ya shiga irin takarkari na samun gwarzayen abubuwa a duniya, ana kallon irin waɗannan abubuwan suna zama na ƙasa gaskiya sosai. So sannan sai a kalli ƙungiyarsa, dalilan da ya bar cewa jagorantar ƙungiyarsa da waye, me yasa ƙungiyar tasa bata fito ta kare shi ba cewa ita ta bashi. So kaga wannan sai a ce ba za a karɓi uzurinsa ba. Da akwai gaskiya a cikin ƙungiyar za ta fito ta kare shi cewa eh ga dalilansa, kuma ita ma ta goyi bayansa. Amma kaga ba mu ji muryar ƙungiyar tasa ba, shi kawai ya fito yi amfani da wannan. To wataƙila dai kawai yana da wani uzuri daban ko kuma dai ba shi da sha'awar ya jagoranci gasar. Amma rashin sha'awar gasar shi kansa ci baya ne, saboda yadda Ashir ya faɗa, ai in kana jagorantar gasa kamar shine makin ka yake karuwa a duniya, kana iya zama wani abu. Amma yanzu ko a fagen ƙwallon ƙafa da yawa muna gani wanda ƙasarsu za ta kira su, in ka ƙi zuwa ƙarshe za a ci taraka, wani ma har da dakatarwa. To shi yanzu ba dakatarwa amma cin tara ne. Wataƙila karo na farko ne da ya irin wannan, shi sa cin tarar kawai. Amma dala 5,000 ba abu ne mai sauƙi ba gaskiya a gare shi. Sannan kuma yadda ya fara suna yanzu a duniya, a nahiyar Afirka ya zama gwarzo, a ce ana samun irin waɗannan abubuwa. Mu Najeriya sai a ce gaskiya na ƙasa ne babba a wajenmu. Da fatan mahukunta za su zauna da shi a ga menene matsalar, Gaskiya rashin fafata irin waɗannan abubuwan gaskiya ci baya ne sosai a fagen irin wannan wasanni.
To kai tsaye za mu gangara fagen wasan tamola, musamman ma jihar wato Katsina, inda mambobin gudanarwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United aka tabbatar da cewa dai an rushe su, wanda a turanci ake wa lakabi da board members, a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United. Kai tsaye wannan ci gaba da kuma takardar ta fito ne daga ofishin shugaban ma'aikata, wanda a turanci ake wa lakabi da head of civil service, Malam Abubakar Saminu, wanda ya tabbatar da cewa an umarci waɗancan mambobi da aka rushe su da su danga duk wasu kayayyaki mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United ga sababbin mambobi domin ɗorawa daga inda suka tsaya. Wannan rushe tsofaffin mambobin ya biyo bayan rahoto na musamman da shugabancin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Katsina United ta tura wa gwamnatin jihar ta Katsina bayan kammala kakar wasan da ta shuɗe. An dai bayyana wasu dalilai da ba su fito fili ba a matsayin wato ginshiƙin hujjojin da suka sa dai aka rushe waɗancan mambobi tare da naɗa sababbi ƙasa da mako guda da za a shiga sabon kakar wasan shekarar 2024 zuwa shekarar 2025 a gasar PFL mai daraja ta farko. Je komo dai daga sansanin ƙungiyar ta Katsina, a naɗa a sauke, a naɗa a sauke, gashi an ƙara sauke ma dai mambobin gudanarwa, wato board members na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Katsina, ƙasa da mako guda kafin shiga sabon kakar wasa.
Eh to, gaskiya ita gwamnati so tari abubuwanta suna zuwa da yadda kake tunani ko kuma ba haka zai zo ba. Kuma ni abin da na kalla, duk da dai mako ɗaya ne ya rage, kamar an ɗan samu wani ci gaba akan wasu jihohin wanda ba za ka ji an ce su mambobin ko kuma hukumar gudanarwa ce ta rubuta wa gwamnati rahoto ta tura mata wanda ga irin aikace-aikacen da suka yi a baya. To kaga watakila a cikin rahoton da suka rubuta su a karan kansu sun tabbatar ba su yi ƙoƙarin da ya kamata a bar su ci gaba da jagorantar ƙungiyar ba, wanda zaka ga wasu ƙungiyoyin kawai rushewa ake. Kwana-kwanan nan mun ga irin su Kwara kawai rushewa aka yi, irin su Doma, da dai su wannan mallaki ne na ba na gwamnati ba, su ma kaga an rushe duba da fadawa da suka yi. Amma dai gaskiya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Katsina United irin wannan abun ba zai taimake ta ba, wanda a shekara 2 zuwa 3 da suka gabata sai ga wajen kamar yadda kace je komo, a koma a cire wannan a ƙara cire wannan, ba lallai gaskiya ya taimaki ƙungiyar ba. Wanda akwai irin su Iyan ba mutum ɗaya shekaru wajen 20 yana jagorantar ƙungiyar, bayan da za a yi ba zai samu nasara ba. Tsarin da ya zo da shi za a yi ta ɗorawa. Amma yanzu duk wanda aka kawo, tunda yanzu ba a bayyana ma sunan board member ɗin da za a bayyana a ba su aikin ba, to kaga su ma watakila sai sun zo da wani sabon tsari mako ɗaya kafin a fara gasar Premier, wanda ana sa ran wannan ƙarshen watan za a iya fara in dai ba a samu matsala ba. Gaskiya ne a gani na ba lalle taimaki ƙungiyar ƙwallon kafa ta Katsina United ɗin ba gaskiya ƙwarai da gaske.
Malam Nura Akarami.
To Sadiq, an yi a Pillars, an yi Doma, an yi su Kwara, na jin su Heartland ma, yanzu kuma gashi Katsina, wanda bai fi mako ɗaya ba ko kwana 5 ma ake sa ran a fafata
Da ranar Juma'a ban yi kuskure ba.
To watakila da za mu ce kamar siyasa ce daga ɓangaren gwamnati, amma in kai nazari ta wani ɓangaren sai kaga kuma yawanci wanda ake ba wa ƙungiyar suna amfani da siyasar su kuma su yi amfani da wannan wajen yin abin da suka ga dama. Wannan abin ya kamata a ce tunda aka gama kaka ko kuma tunda aka naɗa waɗannan abubuwan, to ana gama kaka za a kawo wannan report ɗin a ce ga abin da ya faru. Amma ana yin abin lokacin da abin ya ƙure ne. Me yasa ba ma jin manyan ƙungiyoyin nan na nahiyar kudu ba a irin wannan? Ba ma ji ai, ba za ka ji irin su Remo, irin su Enyimba a ce wai an rushe an naɗa, an rushe an naɗa ba. Me yasa? Su ma duk ana irin wannan, amma duk ƙarshen shekara a zo a bada report na abin da ya faru. A nan ne za a karanta cewa ya kamata a sauke ko ya kamata a naɗa. Da muna ta kawowa cewa eh, siyasa take sa a naɗa, amma wani abin Sadiq dole sai ka rushe din, saboda in aka kawo bayanan sai ka ga cewa an yi abin da ba za a iya bari ba sai wasu sun shigo. Idan ka bari kuma za a samu tangarɗa. Amma dai kullum abin shine ba a yi akan lokaci. Duk irin wannan ƙididdigar da an gama kaka ake zuwa kowa ya zauna ya a rubuta report ɗin da ya kamata a wannan ɓarin. Shi yasa amma dai ni abin da na gani ya kamata a yi hakan, sai dai lokaci ya ƙure a ce an yi. To watakila da aka ce ba masu horarwa aka rushewa, so zan ce abin ba lalle ya taɓa ƙungiyar da yawa ba. Ta gane sun da ɓangaren kawai board members ne, to ba lalle ya taɓa ƙungiyar ba tunda masu horarwa suna nan da 'yan wasa suna nan. Kawai sabon shugabanci in ya zo, watakila dai ana cikin gasar akwai shirye-shiryen da ba za a kammala ba har sai an shiga gasar. So muna fata dai da yawa an fi samu a yankin arewa.
Muna fata gaskiya a samo bakin zaren irin wannan. In ƙididdiga za a sa, a bari ƙarshen gasa sai a zo a zauna ya ƙididdiga da wuri. In rushewa ne a rushe a naɗa, in ci gaba ne za a yi wani kashedi a yi tun da wuri gaskiya.
To ga wanda suka riske ma wannan gaba, Abubakar Sadiku tare da Nura Akarami Tarayi da kuma Malam Ashir Gidan Tudu, duka dai daga teburin wasanni mita 94.7 a zango na FM. Gaba tare da zamu je ga yankin nahiyar Afirka, musamman ma wakilci da ƙungiyoyi daga matakin ƙasa Najeriya suka yi a gasar zakarar nahiyar Afirka mai daraja ta farko da kuma mai daraja ta biyu. Bar mu dangana ga shalkutar hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka kafin masu sauraro ku dakace mu. Masha Allahu, barkamu da dawowa kai tsaye, kuma za mu dora daga inda muka tsaya, inda muka dira yankin nahiyar Afirka, duka dai a fagen wasan tamola. Ta tabbata dai ƙungiyoyi guda biyu cikin hudun da suka samu tikitin wakilci a gasar zakarar nahiyar Afirka mai daraja ta farko da mai daraja ta biyu sun yi adaba da waccan gasa. Muna maganar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta El Kanemi Warriors, wanda tun a ranar Asabar ma dai aka tsige ta daga waccan gasa. Ba dai yana tare da masu gabatar da wannan shiri, amma dai na san su tattauna dangane da wancan ficewa da ƙungiyar ta El Kanemi Warriors ta yi zagaye na farko, zagaye na kwaf ɗaya a waccan gasa mai daraja ta biyu ta CAF Confederations. Masoya wasan ta dai sun ce ba su yi mamakin ficewar El Kanemi ba, duba da a mataki na shiri ba su yi ingantaccen shirin da za su nisa a waccan gasa ba. Kazalika ma dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Remo Stars ta samu tikitin wakilci a gasar zakarar nahiyar Afirka mai daraja ta farko ta CAF Champions League biyu bayan kammalawa a mataki na biyu a gasar PFL mai daraja ta farko kakar wasan da shuɗe. Su ma dai ƙungiyar wasan ƙwallon kafa ta AS FAR Rabat da ƙasar Morocco ta cika wandonsu da iska ci 3-2 gida da waje, kamar yadda kai tsaye sakamakon wasa shi wannan teburi na doke ƙungiyar ci 2-0 a jiya bayan samun nasarar da suka yi wasa zagaye na farko a birnin Ike na jihar Ogun ranar 18 ga watan Agustan shekarar nan da muke ciki, inda suka doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta AS FAR Rabat da ƙasar Morocco da ci 2-1. Ɗan wasa Joe Beya shi ne ya samu nasarar sanya ƙwallo guda a komar kifin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Remo Stars ɗin a wasa zagaye na farko a garin Ikenne. A jiya ma dai shi ne fara sanya ƙwallo ta farko bayan dawa daga hutun rabin lokaci a daidai minti na 53. Tazarar mintuna 12 ke da wuya, kai tsaye dan wasa El Amin Zuzu ya samu bugun da kai sai mai tsaron gida tare da tabbatar da sa waccan ƙwallo a komar kifi. Ha kuma aka tashi bayan mintuna 90, ƙungiyar ƙwallon kafan ta AS FAR Rabat da ƙasar Morocco na da biyu, Remo Stars na nema. Har yanzu dai ƙungiyoyi daga matakin ƙasa Najeriya, waɗannan Larabawa suna matuƙar ba su mamaki, suna kuma kawo ƙarshen ci gaba da wakilci a gasanni guda biyu da suke fice a yankin nahiyar Afirka, kama daga mai daraja ta farko da kuma mai daraja ta biyu.
Gaskiya shirin da ƙungiyoyi daga ƙasashen Larabawa suke yi gaskiya ya fi namu mutuƙa, wanda da wahala ka ga za a zo fara gasar CAF a je ƙungiyoyin Larabawa wannan a ce filayen wasannin su ma tun daga farko bai inganta ba, wanda kaga wannan babban naƙasu ne da yake yawan taɓa ƙungiyoyinmu musamman daga Najeriya, wanda babban abin da ya fi taɓa ƙungiyar ƙwallon kafa ta El Kanemi Warriors kenan. Ta yi matuƙar ƙoƙari haurowa gasar Premier ta Najeriya, ta yi ƙoƙarin samun shi kansa tikitin gasar CAF ɗin, amma kash, babban abin da bai taimake ta ba shine ba ma a garinta take wasa ba, illa ba a garinta take wasa ba, ba ma a shiyarta take wasa ba gabaki ɗaya. Idan misali da a ce a irin Kano ko irin Katsina za ta yi wasa ko irin su Gombe, wataƙila ko ya ɗan samu goyon baya, don na tabbata yanzu irin su Ali Zubairu, akwai 'yan wasa daga Kano a El Kanemi suka zo jihar Kano za su yi wasa, 'yan Kano za su ba su goyon baya 100%, amma ta tafi can filin wasa na Remo, ba wani goyon baya gaskiya da za ta samu. To kaga wannan shine babban naƙasun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta El Kanemi Warriors. Sannan yaya aka zo wajen sabunta 'yan wasa? Lokaci ɗaya fa akwai sanda suka ɗibi 'yan wasa sun kai wajen guda 10. Ya za a samu nasara? Kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ce, yau ka ɗibi 'yan wasa 10, gobe ka fitar da waɗannan, bayan da za a yi ka gansu a haɗe. Amma idan ka kalli irin su wannan fara bat ɗin, ƙungiyoyi ne gaskiya a haɗe, kuma daman can akwai daɗaɗɗen tarihi akan ƙungiyoyin da suka fito daga ƙasashen Laraba, musamman 'yan arewacin nahiyar Afirka, wanda suna iya doke gaskiya ƙungiyoyin da suke irin a yammacin Afirka gaskiya a kowane irin lokaci. Sannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Remo gaskiya mun yi mata kaman fatan samun nasara, amma ƙungiyar da aka haɗa ta da ita shine ake ganin daman kai tsaye za ta iya cire ta daga cikin wannan gasa, duk da ƙoƙarin da ta yi a gasar Premier.
Amma dai gaskiya dole sai an dawo baya, irin alƙawarrukan da shugabanni suke, musamman na hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Najeriya, sai ka zo ka tambaye su yaushe za a ga Super Eagles, yaushe za a ga ƙungiyoyin da suke alkawarin daga matakin Afirka za su dinga zuwa filayen wasannin suna yin wasanni. Da dai haƙƙu ne na gwamnatin jiha ko kuma da take da ƙungiya, su ne ya kamata samar da filayen wasanni, amma suna da ruwa da tsaki. Kullum da za a dawo da magana ta shine a karɓi bakoncin gasar nahiyar Afirka, to a nan za a fara yunkurin gyara filayen wasanni da hukumar CAF ɗin ta yadda a yi amfani da shi. Amma dai wannan abu gaskiya yana ciwa 'yan Najeriya tuwa ƙwarya. Farko ma gashi ma dan ma an dan samu sauƙi, za a iya fara gasar Premier ta Najeriya da dan wuri-wuri. Da wannan abin zai ci gaba da gaskiya taɓa ƙungiyoyin Najeriya da ba za a fara da wuri ba.
To ma Nura Akarami, ƙungiyoyi guda biyu suka rage, guda a gasa mai daraja ta farko da kuma mai daraja ta biyu. Muna magana Enugu Rangers da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba International, wanda su kai tsaye ma dai sun samu tagomashin kaiwa ga zagaye na gaba, duka dai a mataki na ɗaya, duba da ba su fafata wasa a zagaye na farko ba.
To na farko sai dai ka ce kamar Enyimba, ita ma Enugu ta samu wannan tagomashin, na gaya ma watakila saboda cewa kamar wasan ita duka ma a gida za ta fafata.
A gida ma ta yi, duba da an kammala
wannan to wannan kaga ya taimaka mata ƙwarai da gaske cewa duk wasan ta a gida, tun wasan farko da suka samu nasara, cewa to wasan gaba ma bana jin cewa za a iya doke su tun da kamar filinsu ne. Amma dai ita ma yanzu sai ka kalli da wace ƙungiya za ta haɗu nan gaba, sannan ka san kuma wani mataki ne. Amma irin su Enyimba wanda dama sun goge a gasar, za ga wani lokacin suna ƙoƙari, sukan iya ɗan matsawa. Ina jin tun daga Enyimban lokacin da ta lashe wannan gasannin sau biyu, bana jin akwai wata ƙungiya daga Najeriya da ake iya haɗa ta da waɗancan Larabawan.
Babu.
Kullum za ga in dai an haɗin sai sun kawo ƙarshe. Kuma Remo na face ƙwallo 2-1 ta yi kaɗan ka shiga gidan Larabawa, ko 1-0 aka samu nasara a kanka, shikenan an gama da kai. To kullum abubuwan da muke samu, sannan kuma yawan buga wasannin shi ma yana taimakawa. Ka kawo, ka gama gasa, ka kawo sababbin 'yan wasanni, sai ka zo ka dinga fafatawa da na gidanka, na ƙasanka, ko kuma wanda ka fafata wasan Najeriya da su, su za ka ƙara tarowa. Idan za ka yi wasa da ɗan wanda yake daga ƙasar Masar, ya kamata a ce za ka taro wanda yake daga ƙasar Algeria, ko ka kai masa ziyara ma, ka fafata wasan sada zumunci, ka kwana a garin, ka ga yanayin garin, ka taro wani daga can. Irin waɗannan da muke gani a ƙasashe suna yi. Wasu ƙungiyoyin zaka ga har irin nahiyar Afirka suke zuwa su ɗan fafata, ko su je Asia su fafata, irin waɗannan abubuwan. To duk ba a yi. Kawai ka zo ka shigo da mutane sababbi, ba su ma san kan gasar ba, ba su taɓa zuwa gasar ba. Gasar Najeriya kawai suka taɓa fafatawa. Wani gasar Najeriya ma bai taɓa fafatawa ba, kamar kayi promoting ɗin shi ne, to kuma zai je can wajen. Ta ya wanda ƙungiyoyin su zaka ga ɗan wasa ya shekara 5, 6, ƙungiyoyin Najeriya da mutum ɗaya ma baya iya shekara 5 a cikin ƙungiya, amma can mutum yana da kwantara na shekara 5, ya daɗe, ya san ƙungiya da wai. So gaskiya wannan ya ɗan yana ba mu matsala a Najeriya gaskiya. Irin waɗannan abubuwan dole sai an canja.
To kafin mu je ga nahiyar Turai, duka dai a fagen wasan tamola, za mu ratse sashen kasuwanci na wannan gida mu kan karɓi wannan sabo alabashi. Don muka dawo, shirin na labarin wasanni zai ɗora daga inda ya tsaya. Masu sauraro, ku dakace mu.
Academy. Shahararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB diploma, NCE degree, ko ma'aikata da 'yan kasuwa masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma, za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a dannan www.mmharuna.com. Sannan suna yin NCE program. Ga waɗanda suke son karanta littafi kuma, su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 0803628.
Sai bayan dawowa daga sashen kasuwanci na wannan kafa ta dai muka shiga gasar Premier League ƙasar Ingila, wasa mako na biyu kakar wasan shekarar 2024 zuwa shekarar 2025, inda kai tsaye an kammala wasanni guda 10 ragistun daga a wato ranar 24 ga wannan wata da kuma jiya 25 ga wannan watan shekarar nan da muke ciki. Wasanni uku a rake cire ne a jiya, inda kai tsaye Bournemouth filin wasan su na Vitality Stadium suka tashi wasa kunnen doki 1-1 tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United. Filin wasan Malilu Malikin Wolverhampton Wanderers, kai tsaye Chelsea sun shiga sun kuma fita da tarar ƙwallaye guda shida, inda aka tashi wasa ci 6-2 bayan mintuna 90. Dan wasan Noni Madueke yana daga cikin jerin wasan da suka samu nasarar sanya ƙwallaye guda uku rigis, a kuma ka'ida aka damƙa masa waccan ƙwallo a hannunsa ya kuma tafi da ita. Liverpool ma dai filin wasan su na Anfield sun doke ƙungiyar Old Brentford da ci 2-0. A iya cewa wasanni guda biyu Arne Slot ya fara da kafar dama a matsayin sa na mai horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Kafin mu je ga matsayin kungiyoyi guda 20 da ke fafatawa a ƙasar ta Ingila, ban sani ba ko akwai sakamakon wasan da ya baiwa malaman fashin bakin namu mamaki, farawa da Malam Ashir Gidan Tudu.
To gaskiya wasan da ya bani mamaki shine na Chelsea, duba da shekaru kusan 5 zaka ga gaskiya Wolverhampton Wanderers din tana dan bawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea matsi, ba ta iya samun nasara a kanta a kodayaushe, wanda kuma kaga jiya tazarar kwallaye guda shida, ci 6-2, wanda gaskiya abu ne da ya zo kamar da ba zata, wanda ƙwallayen kawai zuwa suka dinga yi, wanda 'yan matsaloli kamar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves din ta iya samu tsakiyarta ta dan buɗe. Kuma wancan dan wasa gashi ya samu taimakon kamar Cole Palmer kusan duka kwallaye ukun da ya iya jefa, wato kaga kamar wani abu ne na tarihi a ɓangaren su, na taimaka ma ka samu kwallaye guda uku ne kuma na jira kwallaye guda uku, wanda shi ma Palmer din ya jefa ƙwallo guda ɗaya. Sai kuma wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, mai horarwa zaka kalla kamar ba abin da ya canza akan abin da tsohon mai horarwa da ya tafi yake na yanayin jera 'yan wasa su Szoboszlai dai da aka sani su ne dai a tsakiyar, wanda kaga tun a baya ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ga irin hasashen da aka yi nata watakila ta iya karkarewa a mataki na uku. Kuma yanzu kungiyoyi kimanin guda huɗu su ne suke ɗauke da maki shida tun kafin mu je ga kan teburin. Amma dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bournemouth ita ma, wanda ƙoƙarin da ta yi a ƙarshen kakar da ta gabata watakila ya iya biye mata, duk da wasansu da Newcastle ne kusan matsakaitan kungiyoyi ne, ƙarfi ne ya zo ɗaya wanda aka iya raba maki. Gaskiya shine wasannin da ya bani mamaki na Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolverhampton.
To teburin gasar dai a iya cewa masu abu da abinsu, kamar da Hausawa suke yin karin magana. Manchester City masu riƙe da kamban waccan gasa sun yi ɗare-ɗare a mataki na ɗaya biyu bayan doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ipswich da suka yi a wasa mako na biyu da gagarumin rinjaye. Kai tsaye City na da tazarar maki a wato ƙwallaye biyar da kuma maki shida bayan wasanni biyu da suka fafata a sabon kakar wasan da muke ciki a gasar Premier ta ƙasar Ingila. Brighton da suka murƙushe Manchester United ci 2-1 filin wasan su na Amex ya riƙe mataki na biyu ɗauke da maki shida ta zarar ƙwallaye huɗu. Arsenal ma dai na mataki na uku ɗauke da maki shida, nasara suka samu a filin wasa na Villa Park malakin Aston Villa da ci 2-0, maki shida ta zarar ƙwallaye huɗu a mataki na uku. Liverpool na mataki na huɗu ɗauke da maki shida. Ƙungiyar Old Tottenham na mataki na biyar ɗauke da maki huɗu, nasarar wasa guda da kuma kunnen doki a wasa na farko da suka yi filin wasa na King Power mallakin ƙungiyar Olaf ta Leicester City. Newcastle na mataki na shida ɗauke da maki huɗu, Nottingham Forest na mataki na bakwai ɗauke da maki huɗu, Chelsea na takwas maki uku, West Ham na tara maki uku, Fulham na 10 maki uku, Manchester United na 11 maki uku, Aston Villa na 12 maki uku, Brentford na 13 maki uku. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth na mataki na 14 ɗauke da maki biyu, inda suke kunnen doki a wasannin su guda biyu. Leicester City na mataki na 15 ɗauke da maki guda. Tun daga mataki na 16 har zuwa mataki na 15 da ya ƙunshi Southampton, Crystal Palace, Ipswich Town, Wolverhampton Wanderers da Everton, kowannensu babu maki ko da guda da suka yi rashin nasara a wasanni guda biyu da suka fafata a sabon kakar wasan da muke ciki. Ɗan wasannin da ke kan gaba kuwa a fagen sanya ƙwallo a komar kifi mai waje ya zo zai ƙara ɗorawa da alamu a iya cewa dai Juma'a da ta kyau, Hausawa na cewa tun daga Laraba ake gane ta. Erling Haaland da baya jin bar a fagen sanya ƙwallo a komar kifi na mataki na ɗauke da ƙwallaye guda huɗu. Noni Madueke a jiya ma dai daga sansanin Chelsea ya sanya ƙwallaye uku rigis a komar kifin West Wolverhampton Wanderers na mataki na biyu ɗauke da ƙwallaye uku. Mohamed Salah da ya sanya ƙwallo guda guda a komar kifin Ipswich da kuma jiya a komar kifin Brentford na mataki na uku ɗauke da ƙwallaye guda biyu. Heung-min Son na da ƙwallaye guda biyu daga Tottenham Hotspur, sai Danny Welbeck daga Brighton ke da ƙwallaye guda biyu, ciki har da ƙwallo guda da ya sanya a komar kifin tsohuwar ƙungiyar da ya shafi shekaru da ana wakilta, muna maganar Manchester United.
To.
Kaga kamar teburin yawanci yadda ake hasashen shi bai wani canja ba. Wataƙila in ka cire irin su Chelsea wanda za a ce sun ɗan yi nisa da yawa, su Manchester United, amma dai wannan wani abu ne da zaka kalla cewa yanzu aka fara tafiyar. In ka kalli, ni na kalli Arne Slot da Fabian Hurzeler, irin sababbi ne da suka zo ƙungiyar, amma da suka zo kaga ba su taɓa ƙungiyar ba, yadda ƙungiyar take haka aka ci gaba da tafiya. Ko shi Slot har yanzu ba wata gagarumar siyayya da za a ce gashi Slot ya yi, amma yanzu yana samun nasarori saboda tsarin ƙungiyar. Kullum ka zo ƙungiya a matsayin ka na sabo, sai ka kalli a ƙungiyar take, sai ka ci gaba a hankali a hankali, sai ka dinga ɗora naka. Idan kuma ka zo ƙungiya baka samu abin da kake so ba, to ka koma tsarin da ƙungiyar take a hankali a hankali, tsarin yayi fikin sai kuma ka samu naka. Abin da muka yi sharhi akan Manchester United kenan. Kullum kai Ten Hag baka da wani salo, sai ka ce salonka in bai yi ba bai yi ba kawai, in yayi yayi. Shi yasa kullum ake samun matsala da shi. To amma watakila yanzu wasansa na gaba zai fafata da Liverpool. A nan za ka ƙara gwadawa cewa da shi da Arne Slot ɗin wane ne tsarinsa yake kan daidai. Kaga dole za ta tabbata cewa lalle Manchester in ta yi rashin nasara, dole sai an zauna kafin tafiya ta nisa an ga meye matsalar take. Shi kuma Arne Slot za ga cewa tsarin da ya biyo din hakan ne zai kalla cewa ko kuma akwai abin da yake so ya sassauya. So har yanzu teburin da ya kamar yadda aka zace shi yanzu ya fara tafiya. Watakila za ka ce Manchester City, Arsenal, sai su Brighton da suka shigo, wanda gaskiya ina ganin cewa wannan ba wajensu ba ne, masu wajen za su dawo.
To, bari mu dakata kai tsaye dai daga gasar Premier da ƙasar Ingila ta muka shaida masu sauraron mu jerin sakamakon wasannin da aka fafata a jiya kimanin guda uku da kuma matsayin teburin gasar da ya ƙunshi ƙungiyoyi guda 20 tare da 'yan wasan da ke kan gaba, musamman ma fagen sanya ƙwallo a komar kifi. Gaba tare da za mu tsallaka ƙasar Sifaniya mu kuma kalli gasar La Liga a ƙasar Andalus mai daraja ta farko. Masu sauraro, a bari mu dira ƙasar ta Sifaniya, ku dakace mu. Kai tsaye mun dira ƙasar ta Sifaniya a gasar La Liga, inda an kammala wasa mako na biyu kakar wasan shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. A jiya ma dai akwai kimanin wasanni guda huɗu da aka fafata. Real Madrid ta doke Valladolid da ci 3-0, yayin da Leganes ma dai ta doke Las Palmas da ci 2-1. 0-0 tsakanin Real Betis da CD Alaves, inda Atletico Madrid ta murƙushe Girona da ci 3-0 a filin wasa na Wanda Metropolitano, wanda shine wasan ƙarshe da aka fafata a daren jiya. Ba dai fara da kafar dama ga Girona da suka ba da mamaki a kakar wasan da shuɗe, ga sun samu cikin wakilci a gasar zakarin nahiyar Turai UEFA Champions League. A jiya ma dai 3-0. A iya cewa Girona da aka gani ba za a iya ganin ta a wannan kakar wasan da muke ciki.
Eh to, gaskiya daman irin waɗannan ƙungiyoyi wani lokacin zuwa ɗaya ake yi, wanda kamar sun ɗan zo da wasu abubuwa, wanda idan ka je kamar irin su gasar Siriya za ga irin su Bologna ba lalle su ma ƙoƙarin da suka yi shekarar da ta gabata ba ka gansu a irin wannan mataki. Amma dai na kalli irin su Girona ɗin, tafiyar irin su Savio a Savinho zai iya taɓa su gaskiya, duba da ɗan wasa ne da yake da matuƙar gogewa da kuma taimaka ƙungiyar, amma kuma ga irin halin da suke ciki, wanda wasan su na ƙarshe kusan ina jin in ban yi kuskure ba huɗu suka ci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid ɗin. Sun ba manyan ƙungiyoyi tseko har irin su Barcelona, amma dai gashi a wannan lokaci ga irin abin da yake faruwa. Wasan farko ma in ban yi kuskure ba kunnen doki akai, ga jiya Atletico ɗin ta samu nasara akan su, duk da su ma dai wasan farko kunnen doki suka yi. Sai kuma wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da aka kawo, wanda kaga shi kansa mai horarwar ma yana yaba wa 'yan wasannin da ya sako a ƙarshen lokaci, irin su ɗan wasa Brahim Diaz, duba da su suka kawo mai nasarar, wanda tun daga farko kaga ƙwallo ɗaya ce, amma dai suka zo suka iya jefa ƙwallaye guda biyu. To kullum daman yawanci abin da muke faɗa, fitar wannan ɗan wasa na Ingila kusan kamar shine ma ɗan ƙara samarwa da ƙungiyar balance ɗin yadda za ta fafata wasa, duba da idan aka ce za a sanya 'yan wasannin guda huɗu a lokaci ɗaya ba lallai ƙungiyar ta samu abin da take so ba. Amma kullum ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid akwai zuwa da sabon abu wanda zaka ga ta fi sauran ƙungiyoyin damarmaki da kuma samun nasarar da take buƙata a duk lokacin da take so, wanda daman takenta ne ko kuma abin da ta saba ne, musamman kakar da muka yi ban kwana da ita, yawanci sai a ƙarshen lokaci kawai take iya samun nasara. To kaga ajiyar ma har kusan minti 70 Bata zo da nasara ba in ba ƙwallo ɗaya ba, sai daga baya da 'yan wasannin aka sako su suka iya jefa ƙwallaye guda biyu gaskiya.
To kai tsaye an kammala wasanni mako na biyu, kuma a daren wannan rana akwai wasa guda mako na uku da za a shiga tsakanin Villarreal a filin wasan su na Estadio de la Ceramica, inda za su ke cire da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celta de Vigo. Amma dai matsayin teburin a bayan kammala wasa mako na biyu, Celta Vigo na mataki na ɗaya ɗauke da maki 6, Barcelona na mataki na biyu ɗauke da maki 6, Atletico Madrid bayan doke Girona jiya da ci 3-0 filin wasan su na Wanda Metropolitano suna mataki na uku da maki 4, Real Madrid na huɗu ɗauke da maki 4, Villarreal da ke da wasa a daren wannan rana mako na uku ke mataki na biyar da maki 4, Leganes na shida maki 4, Rayo Vallecano na bakwai maki 4, Osasuna na takwas maki 4, Real Sociedad na tara maki 4, Valladolid na 10 maki 4, Betis na 11 maki 4, Getafe na 12 maki 2. Yayin da kai tsaye Las Palmas ke mataki na 13 ɗauke da maki guda, Sevilla na 14 maki guda, Athletic Bilbao na 15 maki guda, Alaves na 16 maki guda, Mallorca na 17 maki guda, Girona na 18 maki guda, Espanyol na 19 babu maki, ana bin su kwallaye biyu, yayin da Valencia ke mataki na 20 babu maki, ana bin ƙungiyar kwallaye guda uku. Dan wasan da ke kan gaba musamman ma a fagen sanya ƙwallo a kuma kifi, Robert Lewandowski ke da kwallaye uku a mataki na ɗaya daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Iago Aspas daga Celta de Vigo ke da kwallaye biyu a mataki na biyu. Sai wato Laurente Marcos daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid ke da kwallaye biyu a mataki na uku, sai dan wasa Cruz daga Leganes ke da kwallaye biyu a mataki na huɗu, sai kuma Aaron Danjuma daga Villarreal da ke da kwallaye biyu a mataki na biyar. Malam Nura Akarami, za a shiga mako na uku tsakanin Villarreal da Celta de Vigo a daren wannan rana.
To gaskiya gasar La Liga gani nake bana ma ba za ta zo da wani sabon abu ba gaskiya. Ba wata ƙungiya kamar Gironan da ake faɗa da za a gani a bana gaskiya. Yawanci duk ƙungiyoyin za ka ga ba wani shiri da za a ce sun yi wanda ya fi na manya. Ka cire irin su Madrid ɗin, su Atletico, irin su Barcelona ɗin, wanda gaskiya hasashen da ake su ɗin dai za a ƙara gani. Ka kalli Girona da ta fafata bara, maimakon a ga cewa in kana da kyau ka ƙara da wanka, to su kuma ƙarshe sai aka ga abin ya ci baya. Kusan 'yan wasa masu kyau na san kusan guda biyar duk sun fita, su Alex Garcia, su Savinho ɗin, su Bryan Zaragoza da yawa duk sun fita, amma za ka ga ba wata ƙwaƙƙwarar siyayya da Gironan su kai, kuma a haka za su tafi gasar nahiyar Turai. Banda irin su
ko daga Manchester da sauransu.
Irin su Van de Beek, su Oriol Romeu, to ai duk wannan abun ai Sadiq ba za ka ɗau irin waɗannan kasi za ka je gasar zakaran nahiyar Turai ba gaskiya. Ko gasar La Liga wannan ma ba za ka dogara ka ce za su fafata ma ba. So kaga koma baya aka ƙara samu. Kuma dama abin da yake kashe yawanci irin wannan ƙungiyoyi, musamman Girona da ake cewa ta wani mamallaki ce, to kamata ya ce an inganta ƙungiyar, irin ƙoƙarin da ta yi a ga yanzu ya fi da ta fita sosai, to kuma kaga sai ci baya aka samu. Amma in ka kalli irin su Real Madrid ɗin, wanda kullun su ake hasashe kuma kullun ƙara kyau suke yi, ga Atletico Madrid kullun za ga ko ba su yi ƙoƙari ba, amma duk shekara za ga kashe kuɗin da abubuwan ba sa raguwa. Shi yasa kullun za ga ba a wuce mutum ukun dai su ne dai. To bana ma gaskiya bana jin cewa wani sabo zai shigo ya bada mamaki kamar yadda Gironan ta yi. Wayannan ukun dai da ake hasashe, gaskiya ni ma hasashe na dai yana kansu.
Lewandowski kawo yanzu har ya sanya ƙwallaye guda uku a koma kifi, shin a cewa shekararsa ce bana?
Eh to gaskiya idan ka duba za ka ga tsohon mai horarwarsa ne da suka yi aiki a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, kuma da an yi tunanin ma kamar zai bar ƙungiyar, amma zuwan Hansi Flick gaskiya ya taka rawar gani ya zauna a ƙungiyar ya ci gaba da fafata wasa. Kuma gaskiya a yanzu daman ni a gani na kamar ba dan ba tara ko kuma mai zura ƙwallo kamar sa gogagge, wanda inda ya samu taimako daga sauran 'yan wasannin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona zai iya jefa kwallaye, sai dai idan ta warware wa ɗan wasa Kylian Mbappe ya ci gaba da shi ma jefa ƙwallo musamman a gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa, to watakila za su yi takara. Amma in dai babu wancan dan wasan a Robert Lewandowski ya shafa kusan shekaru 9 fa a gasar Bundesliga yana ta jan zaransa, wanda gaskiya wannan mai horarwa yana da kyakkyawar alaka da shi, sun yi aiki tare. Watakila gaskiya da wahala ka samu dan wasan da zai kawo mai tsaiko a fage na zira kwallaye.
To barin ji mahangan Malam Nura.
Eh, ai kamar yadda Malam Ashir ya faɗa, na farko za a ce kamar yaransa ne shi Hansi Flick, tunda a gabansa Lewandowski ya zo kuma a gabansa kusan ya tafi, tunda 2013 kaga Hansi Flick yana nan a Bayern Munich har ya zo ya yi aiki da masu horo zuwan nan, ƙarshe tafi shi ma ya ɗora da Lewandowski. Shi yasa yanzu Lewandowski zai ji daɗin cewa bari ya zauna, ya san yana da gudunmuwar da zai bayar. Sannan salon tsarin Barcelona kamar ya sauya, za ga wasanni biyu yadda Lewandowski Yake jin daɗin buga bal ɗin, kamar zaka kalli cewa lalle yana jin daɗin zama a Barcelona. In ka cire kakar bara da aka fara, wanda za ga yana iya shafe wasa huɗu biyar ma bai zira ƙwallo ba, ana ta cece kuce. So ina ganin cewa kuma har yanzu in ka kalli La Ligar, zai wahala ka ɗauko wani namba 9 dai wanda in dai ba emergency aka yi kamar irin su Mbappe, su Bellingham ɗin ba, a ce namba 9 ne wanda aka san shi wanda ya kai Lewandowski a gasar La Liga ɗin wanda zaka ɗaga yatsa, gaskiya babu. Kaga shi yasa yana zuwa gasar sai ta nuna cewa lalle ya shigo gasar. Ana ganin cewa kamar in ya shigo yana yi a can ne saboda kamar ƙungiyoyin ƙanana ne, da ya shigo nan ɗin ma sai na cewa babu kamarsa, kawai ya ɗora. So gaskiya bana ma Lewandowski za a yi takara da shi, duk da cewa shekarunsa sun ja, amma ƙungiyar da yake na irin su Barcelona ce, babban ƙungiya ce, kuma abin da ake so akwai kayan aiki. Gaskiya zai wahala a ce Lewandowski a yanzu ma, a bana ma ba a yi takarar lashe wannan takalmin da shi ba.
To, za mu dakata daga ƙasar ta Sifaniya, lokaci ba zai ba mu damar tsallakawa raguwar gasanni guda uku ba da suke fice a matakin nahiyar Turai. Ana dab da ya rufe damar cinikai 'yan wasanni. Wasu 'yan wasannin ma dai dillalan suna ta je komai domin ganin sun samu sababbin ƙungiyoyi, musamman ma dillalan ɗan wasa Federico Chiesa wanda yake sansanin ƙungiyar ta Juventus, kuma kai tsaye sabon mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ɗin Thiago Motta ya ce baya daga cikin jerin 'yan wasan da zai aiki da su. Tuni ma dai dillalin a ɗan wasa Federico Chiesa, kamar da Fabrizio Romano ya wallafa, ya fara tallatawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Barcelona wancan ɗan wasa, da kuma yiwuwar za a iya zaunawa a teburin tattaunawa domin ganin ƙungiyar ta Barcelona ta ɗauki ɗan wasa Federico Chiesa ko da a mataki na aro ne, kamar da Fabrizio Romano ya wallafa. Clement Lenglet, tsohon ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona wanda ya jagoranci a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa a kakar wasan da shuɗe, tuni ma dai ya zama sabon ɗan wasan Atletico Madrid, amma a mataki na aro zuwa ƙarshen kakar wasan da muke ciki. Kazalika ma dai Victor Roque shi ma ya zama sabon ɗan wasan Real Betis daga ƙungiyar FC Barcelona, amma a mataki na aro zuwa ƙarshen kakar wasan shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. Fabrizio Romano ya wallafa cewa da yiwa Al-Ahli da ƙasar Saudiya za ta doke ƙungiyar Chelsea na zawancin ɗan wasa Victor Osimhen, ɗan asalin ƙasa Najeriya da yake wakiltar ƙungiyar ƙwallon ta SSC Napoli. Kai tsaye hukumomin ƙungiyar ta Al-Ahli da ƙasar Saudiya ta tura tayin euro miliyan 65, kwatankwacin fam miliyan 55, zuwa ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli, da kuma zunzurutun albashi mai tsoka da ake gani kai tsaye albashin zai iya sa ɗan wasa Victor Osimhen ya aminta a jagoranci gasar Saudi Pro League. Nan ma dai Bournemouth na dab da ayyana Kepa Arrizabalaga, tsohon mai tsaron ragar Real Madrid da Chelsea, a matsayin sabon mai tsaron ragarta mataki na aro zuwa ƙarshen kakar wasan da muke ciki, kamar da Fabrizio Romano ya wallafa wannan labari. Kai tsaye jaridar Marca da ƙasar Sipaniya tare da Mundo Deportivo daga sun wallafa wannan labari da ke cewa Barcelona ta fice daga zawarcin João Cancelo wanda ya shafe kakar wasan da ta shuɗe a mataki na da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona. Nan ma dai Juventus ta tabbatar da kammala cinikayyar ɗaukan ɗan wasa Nico Gonzalez a mataki na aro zuwa ƙarshen kakar wasan da muke ciki. Chelsea ma dai kai tsaye na nazarin shiga zawarcin Jadon Sancho, amma dai buƙatar su shine cinikin ban gishiri ba kamar da suke sa rai a sanya ko da ɗan wasa Raheem Sterling ko kuma ɗan wasa Ben Chilwell a cikin cinikin da zai sa Jadon Sancho ya raba gari da Old Trafford zuwa filin wasa na Stamford Bridge. Waɗannan dai su ne manyan labaru daga fagen zawarcin 'yan wasanni.
Eh to, gaskiya na kalli ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kamar matsin tattalin arziki har yanzu yana taɓa ƙungiyar. Ga sabon ɗan wasa da ta kawo, kuma shi ma rahotanni na bayyana cewa har yanzu ba a mai rijista ba. Ga irin su João Cancelo ɗin, kaga kuɗin da watakila za ta bashi da kuma albashi, gaskiya shine kamar tsikon da zai wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ina ga wancan ɗan wasa Federico Chiesa wanda akalla sai ya fi kamar fan miliyan 50 ga kuɗin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ɗin za ta nema. Da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona gaskiya wannan shine kamar matsin da take fuskanta na tattalin arziki. Sannan kuma Jadon Sancho da irin su ɗan wasa a Victor Osimhen ɗan Najeriya nan, kullum in zaka buɗe fagen zawarcin 'yan wasanni zaka ga sababbin labarurruka akan waɗannan 'yan wasanni, musamman shi Osimhen. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli dole sai ta rabu da shi, hankalinta zai fi kwanciya. Amma shine ɗan wasan nan zai tafi Saudiya duba da waɗannan kuɗaɗe, ko kuma zai ƙara irin maimaita abin da yi a kakar da ta gabata, ga kuɗaɗe ya ce nahiyar Turai.
To, 08108829666 shi ne layin da za a shigo cikin wannan shirin kai tsaye. Salamu alaikum. Amma wa alaikum salam wa rahmatullah. To Malam Abba, yanayin ruwa ne ya sa murya ta ƙasa, a ɗaga murya yadda za mu ji ka yadda ya kamata.
Na'am.
Sannan kuma godiya ga ɗan wasa Marcos Llorente a jiya da ya jagoranta muka samu nasara da ci 3-0. Ina fatan insha Allah a mako mai zuwa za mu dora nasara akan mako bayan mako. Sannan kuma dangane da ɗan wasan da za su gina suke nema su zai ko ba gaskiya ni ina ganin ba wannan ɗan wasa ya dace su ci gaba da nema ba.
Na'am.
Duba in shekarun su za ka ga sun ja. Kuma ɗan wasan da suke ƙungiyar za ka ga gaskiya wasu ma shekarun su sun ja, yana ganin kamar su nemi matasan ɗan wasanni inda za su ba su gudunmawa a daidai wannan lokaci.
To masha Allah, muna godiya Malam Abba Rijiyar Lemo da wannan gudunmawa taka. Bari mu je layi na gaba, 08108824966 shine layin da za a shigo cikin wannan shirin kai tsaye, mita 94.7 a zangon FM. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da wannan lokaci, da wa muke tare?
To Isa Idris Umar Madobi Keri, neman City da ke Golden Star.
To Isa mai Man City, kuna mataki na ɗaya a gasar Premier ta ƙasar Ingila, Jamus.
Isa duk abu ne wanda ya sa faruwa na yau da kullum.
Na.
Kuma abubuwan nan gasa gaskiya kamar mun ɗauke ta ne ba dan ni yanzu ina ganin kalubalen mu kawai champion ne gaskiya.
Na.
Ina ganin kawai mun ci wannan gasa, kuma irin hanan ma. Ina ganin ci ƙwallayen da gaskiya bai taɓa ci a shekarar da suka gabata ba gaskiya. Of Man City, of ke Golden Star, Isa ne Man City ke Golden Star.
To muna godiya Malam Isa, bari mu ƙara layuka biyu sai mu wayi sakonnin masu sauraron mu. 08108824966, mita 94.7 a zango na FM. Salamu alaikum. Amma alaikum assalam wa rahmatullah. To muna godiya, waye akan layi? To dan uwa mai Arsenal, kai tsaye muna tare da kai.
Alhamdulillah, baka da mun ji labarai kuma da ja hankali na. Fata na da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal shi ne dan wasa mafi kyau daga wanda mu shine musallam.
Na'am.
Baka da muna tare.
To muna matuƙar godiya. A sakonnin masu sauraro suna ta shigowa, ga kuma lokaci na dab da ya mana halinsa. Akwai Adamu Jikan Baba Dirma ya turo da sakonsa. Akwai wannan saƙon da ya ce, "Salam Sadiq, muna tare da ku a koda yaushe, Allah ya ƙara basira," daga Musa Dattijo Dan Hassan. A wannan ya ce, "Salam, kuna tare da Nura Shaga hoto da tsaya maboka, ina muku fatan alkhairi har da masu sauraro, Allah ya sa a tashi lafiya." Wannan kuwa cewa ya, "Salam Sadiq, fatan alkhairi," sako daga Bashir Sosa sau na Jambulo mai sau na United. Wannan ya ce, "Salam Sadiq, fatan alkhairi a gare ka," sako daga Abdul Bypass sau na Jambulo. Wannan ma ya ce, "Ina amfani da wannan dama na ƙara haƙurƙurtas da 'yan uwa magoya bayan Manchester United, a ƙara haƙuri, nasarori na nan tafe ga Manchester United," daga wato kakakin magoya bayan Manchester reshen ƙaramar hukumar Gezawa, Injiniya Honorable Ishaq Mai Walda Jogana. To Allah ya kyauta. Sakonnin wajen kama da Nura a gurguje.
To ina ganin irin su Sadiq, su Umar Kanabaru, su Usman da suka turo sako, irin su Malam Umar da suka turo sako, duk na gani, na godiya. Jama'a, salamu alaikum.
To Malam Ashir Gidan Tudu.
To sakonnin dai sai dai mu kira suna, akwai irin su Jamilu daga Langel kenan ya turo da sako, muna matuƙar godiya. Akwai Abba Perez dan Hassan ƙaramar hukumar Kura, akwai Yusuf Kabuga mun ga sako, akwai Aisha Nasir Baba Alfindiki ita ma ta turo da sako. Muna matuƙar godiya jama'a, assalamu alaikum.
To za mu ja labulen wannan shiri, masu sauraron mu mai sallama da ku, duba da mun cinye kimanin sa'a guda da aka ware masa. Sabon shirin na nan tafi a gobe da misalin ƙarfe 11. A madadin ne Abubakar Sadiku, a ci gaba da kasancewa da mita 94.7 a zango na FM. Mun barku lafiya.